Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammadu na wallafa kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Lamarudu da shi da waɗannan mayaƙa suke ƙoƙarin shiga cikin garin Faideba. Suna cikin wannan hali suka ji wata gagarumar tsawa daga sama, hasken walƙiya ya haske ko'ina a faɗin duniya. Tsawon daƙiƙu 5 kowa ya shiru yana jira ya ga me zai faru. A hankali jama'a suka ɗaga kai sama. Zukatansu na dukan uku uku, fuskokinsu ɗauke da rashin tabbas ɗin me za su gani. Katotuwar ƙawanyar wuta ce mai faɗin zira'i 15 ta taso daga cikin garin Faideba ta dira a kan Lamarudu tare da dubunnan mayaƙan da ke tare da shi a yayin da suke ƙoƙarin shiga cikin wannan gari. Garin Faideba dai, kamar yadda aka bayyana a baya, yana kan tsauni ne, saboda haka shiga cikinsa matsala ne, musamman duba ga cewa akwai wasu mutum biyu masu kama da juna da ke jagorantar mutum 1000 wajen jifan su Lamarudu da hare-hare, duk don su hana su shiga cikin wannan gari. Duk da cewa Nazara ya samar musu da gadar bishiyu wadda ta tashi daga ƙasan tsaunin zuwa cikin garin, hakan bai rage wahalar da su Lamarudu suke fuskanta ba a daidai wannan lokaci. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Kafin ƙawanyar wutar ta dira, suka dare suka bata waje, mutum bakwai suka zame, mutane da dama suka zame daga kan bishiyar suka faɗa ƙasa a yayin da suke kauce wannan wuta. Wasu kuma ba su yi sauri sosai ba, lamarin da ya sa wutar ta ƙone su ƙurmus kafin su samu su ƙarasa matsawa. Wasu kuma garin kaucewa suka gwari da ‘'yan uwansu suka haɗu suka faɗa ƙasa, wasu suka karere, al'amarin da ya sa su ma ba su samu damar kaucewa wutar ba. Kafin su gama farfaɗowa daga wannan yanayi da suke ciki, wata ƙatotuwar ƙawanyar wuta ta ƙara tasowa daga sama. Idan ka ɗaga kai za ka hangi sadaukai biyu masu kama da juna, wanda idan mai karatu bai manta ba su ake kira da tagwayen auni, wanda suka taka rawar gani a can baya lokacin da aka gudanar da yaƙin sarakunan Jinzidal a wancan zamani. Suna waɗannan mutane biyu tagwayen auni suna jagorantar sahu-sahu na sadaukai a bayansu, suna tsaye cikin nutsuwa. Kana gani ka san sun riga sun shirya kuma sun san hannun juna. Su Lamarudu su ma a shirye suke, to amma matsalar ita ce rundunarsu ba su san hannun juna ba. Mutum 10,000 da ke cikin rundunar Lamarudu bai taɓa ganin su ba sai a wannan rana. Yawanci mutanen Nusi ne da kuma na Nazara wanda farin yashi ya kawo. Lamarudu ya katse tunaninsa tare da yin tsalle ya tashi sama ya tunkari dunƙulen wutar a sama. Abin mamaki, wutar na taɓa jikinsa sai ta tsaya cak kamar ta daki bango. Lamarudu ya so ya adana izzarsa har zuwa sanda za su shiga cikin wannan gari saboda shirin ko ta kwana. Bai san irin katangar da za su haɗu da ita ba. To amma matsalar ita ce rundunar ba san hannun juna ba. Mutum 10,000 da ke cikin rundunar Lamarudu bai taɓa ganin su ba, saboda haka ba zai tsaya yana gani mutanensa duk da ba daga rundunarsa suka fito ba su ringa mutuwa ba tare da ya yi komai a kai ba. Abu kamar wasa, wutan na taɓa jikinsa ta fara raguwa daga faɗi zira'i 15 ta dawo 13. Sannan bayan daƙiƙu 5 ta ƙara dawowa zira'i 10. A hankali ta zuƙe ta dawo ‘yar ƙarama. Wanda yake kallon abin daga nesa zai ce jikin Lamarudu wutar ta shige, to amma idan ka yi amfani da yanayin izza za ka gane cewa abin ba haka yake ba. A zahiri izzar da ke jikin wutar, wadda ita ce kamar mai, wato kamar man fetur kenan wanda wutar take amfani da shi, shi Lamarudu ya zuƙe. Kada ku manta sunansa Lamarudu, amma kuma daga gidan Wilberforce ya fito. Ba shi da wata babbar fasaha ko aljani na ku zo mu gani a wannan lokaci da muka gani. To amma kuma yana daga cikin 'ya'yan Wilberforce wanda suka fi kowa ƙwarewa wajen ƙwatar izza daga cikin hari. Lamarudu ya ɗaga wa mutanensa hannu, ya yi musu inkiya da sto ba tare da ɓata lokaci ba suka kama gadar suka ci gaba da ɗanewa. Shi kuwa Lamarudu tsayawa ya yi tsayin daka ya fuskanci masu jefo masa hare-haren, tunda akwai nisa a tsakanin rundunar guda biyu. Babu wata hanya da tagwayen auni ke da ita banda su tsaya su jira hawan mutanen Lamarudu.
Ai kuwa haka aka yi, cikin daƙiƙu kaɗan suka ƙarasa saman wannan tsauni, suna hawa suka afka musu. Lamarudu na nesa ya girgiza kai ya ajiye zuciya. Dama ya faɗa wa farin yashi kada ya tafi, dole ana buƙatar wanda ya fi kusa da sojojin ya shugabance su. Shugaba Nazara yana neman taimako, na san za ka iya kula da su kafin na dawo, in ji farin yashi kenan a lokacin da zai tafi. Gashi yanzu kusan rabin sa'a har yanzu farin yashi bai dawo ba. Lamarudu ya ja dogon numfashi. A matsayinsa na kwamanda ya kamata a ce su tsaya su jira umarninsa kafin su afka cikin wannan yaƙi. To amma babu wanda ya kula da shi, niyyarsa ya sa su kewaye su, tunda dai sun fi su yawa, kaga sai su sa su a tsakiya, sannan kuma daga bisani sai su afka musu. To amma a halin yanzu wannan damar ta kubce musu, tunda tuni sun riga sun yi gaba da gaba da rundunar tagwayen auni. Wannan ita ce matsalar yaƙi idan aka haɗa ka da baƙuwar runduna wadda ba ku san hannunku ba. Tagwayen auni su ne matsalar, tunda duk ragowar mutanen da ke bayansu ƙananan ma'abota izza ne. Wasu ma jemai ne. Bayan 'yan lissafe-lissafe, Lamarudu ya tsalle ya dira a gaban tagwayen auni. Yau za a yi ta ta ƙare, idan ya sare kan runduna, ka ga ragowar mayaƙan nasu ba za su ba su matsala ba. A gefe guda tuni yaƙi ya yi tsamari tsakanin Inara da mutanen da wannan mutumin wanda yake da idanuwan ururu. Mutane shida masu baƙaƙen idanuwa suna fuskantar mutane 11 ma'abota walƙiya wanda Inara yake jagoranta. Idan mai karatu bai manta ba, 'yan goma su ne mutane 10 da Nostalgia ta haɗa da Ahmad suka karɓi kwangila a wajensa. Inara kuma baƙo ne. Shi ne saurayin nan da suka haɗu da Ahmad a jirgin ruwa mai suna Gashin Balbela bayan mutuwar mahaifinsa, inda Ahmad ya riƙe shi a matsayin ɗa kuma ɗalibi. Su kuma waɗannan mutane shida na Ururu duk fuskokinsu a rufe suke. A wannan lokaci suka miƙa hannu a tare suka cire niƙabin da ke fuskarsu. Inara ya matse fuska ganin fuskarsu. Akwai abin al'ajabi tun daga yadda mutanen shida suka miƙa hannayensu suka kuma cire niƙabin. Tun farko da ya gansu ya fuskanci cewa akwai wani abu a tattare da su. Amma saboda yadda suke rufe izzarsu da kuma jikinsu da fuskokinsu bai kai ga tantance menene ba. Amma a halin yanzu da suka motsa ya fara ɗauka haske. Na farko dai kauri da kuma launin hannayensu iri ɗaya ne sak, ba su da maraba tsinke, kai ka ce mutum ɗaya ne. Ba ma wannan ba, tsayi da faɗi da fasali da ƙira ta waɗannan mutane guda shida duk iri ɗaya ne sak. Ba abun mamaki ba ne a samu mutum biyu masu tsayi iri ɗaya. Amma daga inda yake ya wuce biyu, ya riga ya zama mutum uku ko huɗu ko biyar, balantana ma shida. Lallai dole kowa zai yi mamaki, musamman duba ga cewa duk wannan mutane suna da ururu. Duk wannan bai sa Inara ya kaɗu ba. Sai da waɗannan mutane suka cire niƙabin da ke fuskarsu ya ga fuskokinsu. Abu na farko da ya fi jan hankalinsa shine Miyura. Akwai ɗan fareriyar Miyura sak irin ta Ahmad a kan goshinsu. Wani ƙarin abin mamaki, waɗannan mutane shida kamar su ɗaya sak, za ka iya cewa 'yan shida ne saboda rashin datacciyar kalma. To amma kamar da ke tsakaninsu ta fi ta 'yan biyu, mata ne to amma babu komai a ƙirjinsu. Idanun Inara suka ƙasa zuwa ƙirjin waɗannan mata, nan take gane cewa akwai silken auduga a jikinsu wanda yake ɓoye sufa ta yadda ba ka iya gane mace ce ko namiji. Ko me mata shida 'yan ƙabilar Ururu suke yi da Miyura Ahmad? Inara ya wa kansa wannan tambaya tare da girgiza kai, yana mutsuka idanuwansa domin ya ƙara ganin Miyura sosai da sosai. Tabbas ya gane wannan Miyura ita ce, domin kuwa ba yau ya fara ganin ta ba. Tambari mai ɗauke da zagaye uku, zagayen farko rubuce-rubuce na ɗalasimai, na biyu kuma takubba uku masu kewaye juna wanda suka cake da juna, sannan kuma zagaye na uku kuma mutum-mutumi. Tabbas ya san wannan Miyura. Macen ta dube shi ta ce, suna na Suwaina Ururu, ina ubangidanka Ahmad Arion, ko ku fito da shi ko na kashe kowa da komai. Sautin murya guda shida masu magana a tare ya ƙara rikita Inara. Idan ka ɗauki kowace murya tana ba da aman izza mai ɗaukan hankali. Haɗa muryoyin guda shida waje guda Ya isa ya girgiza ka komin ƙarfin dakewar zuciyarka. Ahmad, kiran sunan Ahmad da Suwaina ta yi ya sa hankalin Inara ya ɗugunzuma. Hankalinsa kwata-kwata bai kai kan wajen sunan eriyan da ta faɗa ta kuma haɗa shi da na Ahmad ba. Duk wani tsoro da fargaba da ke zuciyarsa ya kauce, idanunsa suka yi jajawur kamar ɗan bida. Hancinsa ya fara tiriri kamar ziga-zigi. Ba sosai nake son kisa ba, musamman idan aka ce na mace ne. Amma ke har kin isa ki kira sunan shugaba gatsal-gatsal haka? Inara ya yi kururuwa ya afka wa matan nan guda shida. Mutanen da ke tare da shi 'yan goma wanda dama can ba sa jin bari suka bi bayansa da manyan fasahai da baƙin nufi irin na arnan daji. Ɗaya daga cikin su na shida ta shige gaba tana mai cewa ku bar ni na yi wannan aikin. Ragowar biyar ɗin suka gyaɗa kai tare da ƙyale ta ta shige gaba, su kuma suka ja da baya. Sai da ta jira saura taku uku su haɗu da Inara sannan ta tafa hannayenta tare da kiran babban ɗalasimi.
Zaren manyan mayu, zaren mutuwa. Tana rufe baki izzar su Inara da 'yan goma ta ɓace ɓat, kai ka ce ba a taɓa halitta izza a jikinsu ba. Bayanin zai fi shiga cikin kunnen mutum idan mai karatu ya tuna cewa Inara fa jikin suka ne da shi. Sannan biyu daga cikin 'yan goma arnan daji ne wanda sauran ƙir su shiga deba. Su kansu ragowar manyan sammai ne. Amma duk da haka gashi wannan mace mai suna Suwaina ta kira harin zaren manyan mayu ta kuma zuke izzarsu, sannan kuma ta yi amfani da zaren mutuwa a kansu. Dukkanin hare-hare wanda hare-hare ne na Ahmad kuma Inara ya riga ya sani. A lokacin da Suwaina ke ƙoƙarin haɗiye Inara da 'yan goma, a ɗaya ɓangaren Hannibal ne ya fiddo da wani sabon salo. Nazara da taimakon Nusi ya riga ya samu damar binne shi a ƙarƙashin ƙasa, amma kawai sai ji suka yi iskar bayan wajen ta fara ɗaukan zafi. Kafin su ankara dunƙulen wuta ya haɗiye su. Sarkin aljanu Tunaru ya bayyana a cikin wutar ɗauke da masu uku na wuta, kowane mashi da sunan ɗaya daga cikinsu a kansa. Kafin su shirya, wasu sabbin hannaye guda uku sun bayyana a ƙirjin Tunaru. Kowane hannu ya riƙe mashi guda ya kai wa ɗaya daga cikinsu suka. Wani abin mamaki shine hannayen wannan aljani kawai miƙewa suke suna ƙara tsayi kamar ana jan taliya. Asalin jikin aljanin yana waje guda a tsaye bai motsa ba, amma hannayen nasa kawai ƙara tsayi suke. Nazara ya daki ƙasa da ƙafarsa, lamarin da ya sa manyan rassan bishiyar kaɗanya suka bayyana. Kowane sanda ya juye zuwa hannun Basamude ya riƙe hannayen aljanin nan. Nusi da farin yashi suka yi ajiyar zuciya domin aljanin ya so ya shammace su ba da ban taimakon Nazara ba.
Suna tsaye kawai suka ji ihun farin yashi inda ya ƙara yana duba ƙirjinsa. Ya ga mashi ya faso ƙirjin ya fice ta baya, ko ya aka yi aljanin ya fincike daga riƙon da rassan bishiyar Nazara suka yi masa. Wannan babu wanda ya san yadda aka yi. Nazara da Nusi sun kauce wa nasu masun duk da kuwa cewa a lokaci guda suka gansu tare da farin yashi. Wataƙila saboda taimakon halwar izza da suka yi a duniyar aljanu ya sa suka iya ankarewa da harin kafin ya same su. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin waɗannan jarumai da kuma aljanin. A gefe guda farin yashi yana kwance a ƙasa cikin jini. Nusi tana so ta je kansa ta shafa masa magani domin ta tsayar da jinin da yake zuba, to amma kuma a halin da ake ciki tana ɗauke ido daga kan aljanin labari zai iya shan bamba. Suna cikin wannan hali suka ji murya a bayansu. Sama da shekara 100 nake sarkin Jinzida, in ji Hannibal. Abin al'ajabi, Hannibal yana tsaye kan ƙafafunsa. Jikinsa ya dawo daidai babu alamar ciwo ko kaɗan. Kamar ba shi aka tatsile aka binne a ƙarƙashin bishiya ba. Wani abu da ya ƙona wa Nazara rai shine Hannibal na zaune a kan aljaninsa Bilbishiyeni ya mamaye da shi kamar wata kujera. Hannibal ya ci gaba da bayani ba tare da kula da cewa Nazara ya ja haushin zama a kan aljaninsa da ya ba. Yana mai cewa a ƙarƙashina akwai dakaru ma'abota izza marasa adadi. Na yi shekaru ina wasa wuƙata, kuna ganin zai yiwu ku ci galaba a kaina da shirin 'yan kwanaki? Sannan kuma Hannun ƙashi ya fito daga ƙarƙashin ƙasa ya caki mara Hannibal, ya yaga fatar ya shige cikinsa. Take Hannibal ya faɗi ƙaskan gwiwoyinsa, idanunsa cike da mamakin yadda wannan hari ya same shi ba tare da ya ji towarsa ba. Shi dai wannan hannu hannun ɓarangwal ne, domin kuwa kawai ƙashi ne a jikinsa, irin busasshen ƙashin nan baƙi ƙirin. Yana ƙyalli kamar an shafa masa mai. ‘Yan yatsun suna ba da wani haske kamar an shafa musu zaiba, ga kuma wani zanen hatimai da ɗalasimai a kai. Ga kuma wasu farata masu tsayin gaske, kowane farce a fiƙe kamar takobi. Lallai kowane ɓarangwal ne ke da wannan ya jima bai yanke farce ba. Za ka iya cewa rainon faratan yake yi idan ka duba yadda ya fiƙe su, fasalinsu suka ba da siffar takobi. Ana cikin wannan halin, Hannibal yana gefe yana ta tari. A cikin tarinsa za ka ga alamun jini ɗisa-ɗisansa yana fitowa ta bakinsa. Hannibal ya miƙa hannu ya ɓalle hannun ɓarangwal ɗin da ke cikinsa, sannan ya zare ragowar ƙashin da ke ciki ya kuma jefa a gefe. Fitsari da jini suka fara ɗasa daga cikin mararsa. Na ji kana cewa aljanu ba sa jin ciwo, haka ne? In ji Nusi. Hannibal ya cije baki, kin gano sirri na cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, lallai kin cancanci yabo, Nusi. Ba a banza Nazara ya ceto ki ba daga wancan yanki. Nusi ta gyaɗa kafaɗa, ko kaɗan abin da ya faɗa bai dame ta ba. Kana zuga ni da yawa, fasahar taka ai ba wata ingantacciyar fasaha ba ce.
Babu wani mutum da yake iya narkewa baki ɗayansa banda shugaba Ahmad. Hatta masu amfani da fasahar Laidan, idan ka yanke zaren to shikenan ka kassara su. Kai kuwa a duk sanda za ka narke dabara kawai kake yi ka tara kurwarka da kuma izzarka a cikin mararka. Kamar wata mai ciki. Sannan sai ka narka komai. Abin da ban gane ba shine bayan mun tatsile ka ɗazu ina kurwarka da kuma izzarka ta tafi, na tabbata har mararka muka tatsile. Lucy ta ɗan yi shiru tana tunani kafin daga baya ta ja dogon numfashi ta ce, ah, na gane. Da farko ne kawai kake buƙatar ka kula da kurwarka. Jikinka yana fara narkewa, kurwar taka da ke ajiye a mara za ta narke zuwa tsoka da jini ta sake gina wani sabon jikin. Wato dai wanda bai lura ba sai ya ga kamar jikinka ne na da, amma a zahiri sabon jiki ne. Wai me yasa da kai da Bihanzin kuke ƙoƙarin kwaikwayon fasahar suka ta shugaba ne? Ku ba za ku taɓa ƙirƙiro wani abu sabo ba?
Haha, Hannibal ya bushe da dariya, kina tuna min da baƙar wuta. Kin yi wayo da yawa, sai dai kada ki manta masu wayo irin ku da wuri suke mutuwa. Ina da tambaya amma. Shin ta yaya kika ga kurwata? Ba wai a fili na batta ba yadda kowa zai iya gani. A'a, a ɓoye take sosai da sosai ta yadda ta ururu ba sa iya ganinta. Za ka iya cewa kurwata ta ma fi ruhina wahalar gani, amma ta yaya kika ganta? Nazara ya katse shi, ba mu da lokacin hira da kai Hannibal. Wataƙila bayan an gama yaƙin ruhi, amma a halin yanzu muna buƙatar ka miƙa wuya yanzu yanzu. Cikin tsananin zafin nama, ka fito da duk bayan da ke cikin garin nan ka kuma biya kowa bautar da ya yi maka ta tsawon shekaru. Da gaske? Hannibal ya wage baki cikin mamaki. A cikin garina ina kewaye da salsana. Ina tare da rundunata, ku huɗu kacal ku yi nasara a kaina. Mutum yana ganin ko da babu ururu hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Wai shin kun san walƙiyan nan ta ɗazu ta mecece? ‘Yan mintuna da suka gabata an ga walƙiya da tsawa aradu wadda ta garwaye ko'ina a faɗin duniya. Bayan ‘yan daƙiƙu komai ya ɓace ya koma daidai. Tsakanin Nazara da Nusi da farin yashi babu wanda ya san daga ina walƙiyar take. Kuma tunda ana tsaka da fafatawa babu wanda ya damu ya tambaya, amma ga dukkan alamu Hannibal yana da masaniya a kan zancen. Ashura, a'a, Tasu'a su ne suke fafatawa da manyan ku wato Fatima Taidar da kuma Zaki. In ji Hannibal kenan. Lucy ta kalli Nazara suka yi jim. Akwai bayanai da suka gaya wa juna ta cikin wannan kallon wanda babu wanda zai gane sai su. Lucy ta duba Hannibal ta ce, kada ka ce min yanayin izzarka ya kai har kana hango wannan faɗa. Domin dai ni na san bai kai ba, saboda haka Labarinka ya fi kama da na ƙanzon kurege. Zan fi yadda da zancenka idan ka ce min hasashe kake. Kana ganin Ashura za su sauko ne domin kawai su kare Janzada, su kuma su Fatima da Tadara kana tunanin sun je su tare su. Ƙanzon kurege fa kika ce, haha. Wato yanayin izzata bai kai ba, wataƙila kuma ya kai, me bambanci? Mahallin shahid a nan shine babu wanda zai kawo muku agaji. Ibrahim Nil da kansa ya sauko ƙasa domin ganin bayan duk wani ɗan ƙabilar Wilberforce da ya saura wanda ba su kashe ba a yaƙin rukunai biyu. Ibrahim Nil, Nusi ta kalli Nazara cikin waswasi, ita ba ta san sunan ba amma shi Nazara ya sani. Ibrahim Nil shi ne shugaban wata ƙaramar jami'a, jami'ar kimiyya da bincike ta doron ƙasa ta farko. Ya taɓa zuwa a lokacin da aka hana Baba Dalja cinikin ɗalasimai a can shekarun baya. Ka sani a lokacin na san duk saurinsa ba zai wuce deba ba a yanzu. Nazara ya ƙarin bayani domin Nusi ta fuskanci wane ne Ibrahim Nil. A sanin Nazara, Ibrahim Nil ba wani ƙasaitaccen mutum ba ne. Kamar an ba su amsa sai su waina ta dira a gabansu kamar an jefo ta daga sama. Hannibal na ganin ta ya fashe da dariya. Bayan ya gama ƙyaƙyata dariya ya dube su ya ce, da sannu za ku gane wane ne Ibrahim Nil. Ya nuna Suwaina yana mai cewa ga ɗaya nan daga cikin aikinsa. To anan za mu dasa a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Littafi na huɗu, sai a biyo mu a karatu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe idan ba kuma danna like na wannan bidiyo. Kuna tare da ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafin wannan littafi. Sai a biyo mu a shiri na gaba.